وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da godewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a birnin Bauchi, bayan wunin 14 ga watan Ramadanin shekara 1447, wanda ya dace da 3 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah a cikin karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga cikin Suratul Isra. Yau za mu tashi da yardar Allah daga aya ta 70. Walaƙad karramna bani Adam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Na'am.
ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, haƙiƙa mun karrama banu Adama, haƙiƙa mun darajanta ‘ya'yan Adamu, haƙiƙa mun fifita, mun ɗaukaka darajar bil'adama. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, kuma muka ɗauke su suka yi tafiya akan tudu, muka kuma ɗauke su akan abun hawa a cikin ruwa. Wa razaqnahum min at-tayyibat, kuma muka azurta su daga abubuwa masu daɗi. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, sa'annan kuma muka fifita su, muka ɗaukaka su sama da sauran abubuwan da muka halitta da yawa, ɗaukakawa mai yawa. Walaƙad karramna bani Adama, Allah yana rantsuwa cewa haƙiƙa tabbas ya rantse ya ɗaukaka darajar bil'adama. Karramna ma'anarsa faddalna. Duk da cewa waɗansu malaman sun ce da karramna na farko da wa faddalnahum ala kathirin na biyu duka ɗaya ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, karramna daban, faddalna kuma daban. Kana iya ɗaukar faddalna ka fassara karramna da shi, amma faddalna da ta zo ta biyu ita kuma tana da ma'ana ɗori akan wannan ma'anar. Cikin masu wannan ƙarin bayani har da Fakhruddin Razi yake cewa haƙiƙa mun fallala banu Adama ta hanyar ba su waɗansu abubuwa waɗanda suka shafi ɗabi'a ta halitta, sai muka fifita su akan sauran halittu. Idan ka kalli irin halittarsu, babu wanda ya kama da su sai su kaɗai. Amma jinsin dabbobi za ka ga waɗanda suke kama da juna, amma su a jinsin bil'adama su kaɗai ne irinsu. Sa'an nan kuma Allah ya ba su waɗansu abubuwa na ɗabi'a na halitta irin wanda bai ba waɗansu ba. Ya ba su hankali sama da irin yadda ya ba wa waɗansu, waɗanda su suka sani kuma suke mu'amala da su. Ya ba su harshe na yin magana da iya yin bayani kowa ya fahimci me kake so, irin yadda ba a ba wa sauran ba. Waɗannan su ne karramna bani Adama. Sannan wa faddalnahum kuma sai muka fifita su ta hanyar waɗancan abubuwan da muka ba su, yaya za su iya sarrafa su domin su ji daɗin rayuwa. Sai zama ba mun ba su ne kaɗai sai zama suna da shi sun fi waɗansu suna da shi ba, a'a, za su ci moriyarsu ta yadda rayuwar za ta ƙara daɗi da kuma yadda za su ƙara more ita rayuwar. Bayan karramna sai aka ƙara musu daraja da faddalna, sai zama hankalinsu da aka ba su a farko da shi za su yi amfani wajen bunƙasa ƙwaƙwalwarsu, su iya samarwa da kansu abin da za su ji daɗi da kansu, ba sai sun nemi waɗansu ba. Halittar da aka ba su mai kyau da waɗansu ba sa da ita ta fi ahsani taqwim, sai kuma muka ba su damar basira da za su ƙara wa kansu kyau. Za su sa tufafi mai kyau, za su sa abin kayan sawa mai kyau, za su shafa kayan shafe-shafe masu kyau, za su yi abin da za su ƙara wa kyansu kyau. Ba su kyau ɗin na farko, ka ga ɗan adam kawai, in ka ga wata halittar ba ɗan adam ba, ka tabbatar ɗan adam ya fi ta kyau. Walaƙar karramna bani adama kenan. Amma da aka ba shi damar ya ƙara wa kyansa kyau, idan ya sa tufafi sai ya fi kyau, sai ka ɗauka ashe wanda bai da tufafi dama bai da kyau. Idan ya yi wanka bayan ya sa tufafin sai ka ga ya fi kyau, sai ka ɗauka ashe wanda ya sa tufafi bai yi wanka ba bai da kyau. Idan bayan ya yi wankan ya shafa waɗansu abubuwa, sai ka ga ya yi kyan da wanda ya yi wanka kuma bai kai wancan kyau ba. Wannan saboda yadda Allah ya ba su bayan karramna sai ba su faddalnahu. Sannan da Allah ya ba su harshe na iya yin magana, sai Allah kuma ya zo ya fifita su ta hanyar da in dai don ka fitar da yin sauti ne da za a ji, ai jaki ma yana magana, amma inna ankaral aswati la sautul hamir, ai tsuntsaye ma suna yi, zaka ji su suna kuka, ai doki ma yana haniniya, ai shanu ma suna kuka da zaka ji su. Amma daga ɗan adam ya fara magana zaka ji yana da bambanci, duka da harshe suke yi irin waɗancan, waɗannan ma suke yi. Wannan ba su damar su yi magana ɗin shine karramna. Amma su yi magana kuma wadda take cike da hikima, wadda take cike da nuna basira, wadda a cikinta mutum zai iya sarrafawa har ya sarrafa ya yi waƙa. Ballantana kuma ma wanda Allah zai bashi zaƙin da zai iya karanta Alƙur'ani a ji daɗi. Duk wannan yana daga cikin wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Dukkan bayin Allah daga cikin dabbobi da sauran halittu suna so su ma da za a ba su dama su karanta littafin Allah, amma ba za su iya ba, sai dai su yi ta tasbihi. Ku kaɗai bayan an ba ku karramna sai kuma aka ba ku faddalnahu. Ina fata an fahimta. Walaƙad karramna bani Adama. Allah ya ce wallahi lallai haƙiƙa mun karrama banu Adama. Banu Adama su ne jinsin bil Adama, ‘ya'yan Annabi Adamu kenan. Ɗaya ne daga cikin jinsin halittu waɗanda mu muka sani. Cikin halittun da muka sani akwai mala'iku. Allah ya halicce su ne da sinadarin haske, haske da ka sani. Allah Maɗaukakin sarki shi ya ɗauka sai ya halicci mala'iku da shi. Sai Allah kuma ya halicci aljannu, wanda Iblis shine ubansu, shine na farko. Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samu. Shi kuma sai Allah ya ɗebi harshen wuta, wuta tana ci balbal, sai aka ɗebi harshen wutan sai aka halicce su da shi. Daga baya sai Allah ya halicci dabbobi, alhayawanat, da waɗanda suke cikin ruwa, da waɗanda suke kan tudu, da waɗanda suke tafiya a sama, duk suna cikin layin dabbobi. Wannan ma nau'i ne na halittar Allah. Su da mai Allah ya halicce su, Allahu a'lam. To daga baya kuma sai Allah ya halicci abubuwa sandararru, Waɗanda kuke ce musu non-living things: bishiyoyi, ruwa, iska, duwatsu, ƙasa, sama, taurari, rana da wata. Waɗannan dukansu kuna ganin su ai kamar ba abubuwa masu rai ba ne. Waɗannan su ne nau'in halittu kashi na huɗu. To sai kuma kashi na biyar shine bil'adama. A cikin waɗannan halittun dukansu da Allah ya halitta, shine Allah ce walaƙar karramna bani adama, haƙiƙa mun darajanta bil adama. Allah ya darajanta bil adama. Mala'iku, malamai suna saɓani kamar yadda Fakhruddin Razi a nan ya yi doguwar magana. Akwai waɗansu malaman da suka yi wannan zancen da yawa, kamar Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, cewa shin wai da mala'iku da jinsin bil adama wanne ne yafi wani daraja? Shi Fakhruddin Razi a nan ya baje kolin bayanin, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa faddalnahum ala kathirin, mun fifita su akan da yawa. Allah bai ce akan duka ba, sai ce to banda mala'iku kenan. Shi yasa malamai suka shiga tattaunawa akan wai da jinsin bil adama da jinsin mala'iku wanne yafi. Babu saɓani cewa jinsin bil adama ya fi daraja sama da jinsin aljannu, saboda su ne masu bin mu. Idan Allah ya turo annabi sai ce aljanu su ma su je su bi annabin, su ba a ba su annabinsu mai zaman kansa, suna ƙarƙashinmu ne. Ka gano na mun fi su kenan. Sannan na biyu, dabbobi. Dabbobi kan Allah ya ce don mu ma ya halicce su. Yawa abin da zai ƙara nuna maka cewa aljanu mun fi su shine abincin da muke ci in muka rage muka zubar, shi kuma shine na aljanu. Ashe mun fi su kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kar ka yi amfani da ƙashi ka ɗauka kuma wajen yin tsarki. Ya ce saboda in ka sa masa najasa za ka hana wani aljani shi kuma ya ɗauka ka sa masa ƙazanta. Ya ce in kuka jefar da abu a bola, su kuma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sa musu nama a jiki sai su ɗauka, sai su riƙa tsinta, shi ne abincinsu su kuma. Ina fata an gane, ka gane mu ne muke sama kenan. To sannan kuma dabbobi kan Allah ya faɗa ma wal an'ama khalaqaha lakum, dama don mu aka yi su. Faminha rakubuhum, wani mu hau, wa minha ya'kulun, wani mu cinye. Sannan sandararrun abubuwa su kuma, wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu, su ma duka Allah ya ba mu su. Shi yasa ya ba mu dutse ya ce mu fasa, ya ba mu ƙasa ci famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, ku tsaga ƙasa yadda kuke so, ku fasa ta duk inda kuke so, ku yi ta gine-gine. Kaga ita ma namu ne. Bishiyoyi mu sassare su, waɗannan dukansu su Allah ya yi su domin mu ne. Kaga ya nuna mun fi daraja kenan. To mala'iku fa, kaga su suka rage. To nan ne waɗansu malamai sai suka ce gaskiya mala'iku sun fi mu daraja, saboda tun kafin a halicce mu sai da Allah ya sanar da su. Suka ce wa Ubangiji maɗaukakin sarki, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yanzu ka sanya wa ƙasa khalifa, amma in zaka sa ba za ka samu ba, sai ka sa wanda zai rinka barna kuma yana zubar da jini. Allah bai ce musu ba zai yi barnan kuma ba zai zubar da jinin ba. Shi kuma Allah ya mafi darajar halittu a wurinsa shine wanda ya fi jin tsoronsa. Da mu da mala'iku wa ya fi jin tsoron Allah? Su inna akramakum indallahi atqakum. Su kuma su da kansu ma sun ce wa Allah wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, muna tasbihi muna tsarkake ka. Allah bai ce ba ku yi ba, Allah ma da kansa ya faɗa wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron Allah a sama da su. Sannan Allah ya ce wa yaf'aluna ma yu'marun, suna yin abin da aka sa su. Ya ce kuma la ya'suna Allah ma amara, su ba sa sabo. A to tunda duka masumai ne, ai sun fi mu kenan. Wannan shi yasa suka ce Allah madaukakin sarki ya ce ala kathirin, bai ce wa faddalnahum ala kullum mimman khalaqana ba, bai ce gaba ɗaya ko ala jami'i man khalaqana ba ko ala man khalaqana ba, sai ce ala kathirin, da yawa akwai waɗansu.
In ka cire ai waɗancan ɗin, in ka haɗa su da mala'iku, za ka ce su suka fi yawa. Jinsin halittun masu marasa motsi, jinsin masu motsi, jinsin dabbobi, jinsin wacece, sai a ce su ne duka kafir ɗin. Amma aka cire mala'iku, to sai kuma ƙalil kenan, akwai waɗanda ɗan adam bai fi su ba, in ji irin su Razi kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, ɗan adam ya fi waɗancan, ɗan adam wasa ne. Suka ce waɗannan mala'ikun da kuke faɗa, inda ba don ɗan adam ya fi su ba, Allah ba zai ce su yi wa ɗan adam sujada ba. Wa iz qulna lil mala'ikati usjudu li Adam, kuma an yi ko ba a yi ba? Fasajadu, sai suka yi. Suka ce sannan kuma mun fi mala'iku saboda mala'iku ne suke nema a ba su namu, mu ba mu nemi a ba mu nasu ba. Su suka ce a ba su ƙasa, mu kuma ba mu ce dama a ba mu sama ba. Dama su suke zaune a sama, haka ne? Mu kuma muna zaune a ƙasa. Sai Allah ya ce ya ba mu ƙasa, su kuma sai suna so a ba su. Don haka ya nuna kamar namu ya fi nasu kenan. Sannan su ake aikensu su zo su mana hidima, mu ba a aikenmu zuwa wurinsu. Ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Daga wurin Ubangiji zuwa wurin wa? Zuwa wurin mu. Don haka su yan aike ne. Ta ya za a yi ɗan aike ya fi wanda aka aiko zuwa gare shi kuma daraja? Sa'annan kuma suka ce daga cikinmu ne fa aka samu mafi darajar waɗanda Allah yake iya ba su daraja. A cikinmu ne ake samun minan nabiyina, ake samun wasu siddiƙina, ake samun wasu shuhada'u, ake samun wasu salihuna. To tunda akwai irin waɗannan, ai a cikin mala'iku babu irinsu. Sannan kuma suka ce su mala'iku suna yin ibada ne saboda ɗabi'ar da Allah ya halice su, dama ba zai yi su yi saɓo ba. Su Allah bai ba su zuciya irin ta wahadainahun najdaini ba. Allah bai ba su aiki irin na inna sa'yakum la shatta ba. Su tunda Allah ya halicce su, sai ya yi su kamar yadda injin mota yake. In ka kunna sai aka fara ba da wuta, mota za ta zo ta ce maka, "Na gaji, don Allah a tsaya in huta." In akwai ma wata matsala, dole a cire wannan notin a sake ɗaura wannan, kawai ta ba da wuta, kawai ta aiki. Don haka su yadda aka halicce su kawai by default kawai shine su yi ta aiki, shi yasa suke yi. Don haka ba wai Allah ya halicce su ne sai ba su zaɓin da su yi ko kar su yi ba. Kai kuma Allah ya baka, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, sai kuma sai ka zaɓi ka yin. Sannan kai kana da abin da yake jan zuciyarka akan kar ka yi, su kuma mala'iku su ba sa da shi. Dukkanmu nan ba wanda yake bin Allah face sai ya ji a ransa cewa ga wani abun kuma da ake yi wanda shi an bar shi a baya, ya haƙura ne kawai, inda ba don haram ba ne shi ma da ya taɓa. Su mala'iku duk ba haka ba ne, su ba a ma sa su su ma ji sha'awar wani abu na laifi ba. Don haka ashe mun fi su kenan, saboda mu a examination hall muke, su kuma an ba su pass kawai, su riga sun ci. Don haka wanda ya yi jarabawa kafin ya fita da fefansa aka ce ya ci, ai ya fi wanda haka kawai da alfarma bai yi jarabawa ba, kawai cewa aka yi an bashi. Wannan ya san ya ci ne by merit, wancan kuma ya ci ne kawai by privilege, alfarma ce. Saboda haka su Allah ne kawai ya yi su, kai kuma kai ka ci jarabawar. Sannan suka ce ai ɗungurungum an ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce ai ƙarshe kenan, a ce yana cikin nan kuma ka ce wai a wani wuri akwai wani wanda ya fi shi, wanda ya fi su babu. Ba ka isa ka dubi jinsin bil adama kuma a cikin 'ya'yan Adamu akwai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma ka ce wai mala'iku sun fi ba. Wannan shine maganar waɗannan. Yanzu wanne ne fi a ciki? Wanda ya fi a ciki shine malamai suka ce baka haɗawa kai kuɗin goro. Sha za ka yi ammatul mala'ikati afdalu min ammatin nas.
Ko min ammati bani Adam. Wa khawassu bani Adama afdalu min ammatil mala'ika. Mala'iku in ka ɗauke su a dunkulensu, to sun fi bil adama a dunkule. Saboda ɗan adam suna saɓo, mala'iku ba sa saɓo, da kuma abubuwan da muka faɗa a baya. Amma in ka zaɓi na zaɓa a cikin ɗan adam, to su kuma in ka haɗa sun fi dukkan mala'iku gaba ɗaya. Kun fahimta? Ai wannan ya fi daidai ko? In ka zaɓi na zaɓa daga cikin bayin Allah nagartattu, waɗanda dukkansu sai dai Allah ya sa mala'iku su riƙa musu hidima. Kuma in suka shiga aljanna, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. To irin waɗannan su zaka iya cewa sun fi mala'iku. To amma in dai zaka ɗauki mala'iku a jumlace, kuma mala'ikun ka ɗauki cikin khawas a cikinsu, to zaka iya cewa khawas ɗin cikin mala'iku sun fi gaba ɗaya awam ɗin muminai, ko da mutanen kirki ne, in banda khawas. Jibrilu alaihi salam, Allah da kansa ya kira shi mai daraja ne. In ka ɗauki mala'ikun da suke rubuta littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa a rubuta, waɗanda Allah ya sa suka rubuta Lauhul Mahfuz, a'a, waɗanda suke kiramin barara masu darajar nan, waɗanda suke rubuta abin da Allah ya yi umarni su rubuta, da waɗanda suka kwafi Alƙur'ani suka kawo shi, waɗannan ai ka san darajarsu, don Allah ce bi aidi safaratin kiramin barara. Akwai waɗansu mala'iku ‘yan aiken Allah, ambassadors ɗin Allah, kuma waɗanda Allah ya ba su amanar riƙe takaddun Alƙur'ani. To waɗannan ai kaga masu daraja ne. Allah ce kiram, masu daraja ne. To Allah ce walaƙad karramna bani Adam, haƙiƙa mun karrama banu Adam. Banu Adam shine zuriyar Annabi Adamu gaba ɗaya. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, kuma mun ɗaukaka su, mun ɗauke su, muka ba su damar yin tafiya fil barri, akan tudu, land transport kenan, da shi da air transport duk yana cikin wannan. Mun ba su damar yin tafiya akan abun hawa mai rai kamar dabbobi, akan abun hawa marar rai kamar waɗannan ƙarafa da muke hawa a yanzu. Lokaci mai kyau, wa amalu saliha, ku dai in kun ci mai kyau to ku yi mai kyau. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, mu muka ba ku mai daɗi, don haka ku ci mai daɗi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ba su daɗaɗa kuma kyawawan abubuwan da za su more rayuwa da su. Minal ma'akili wal masharibi wal manakihi wal marakib. Da abin da za su ci, da abin da za su sha, da yawa daga cikin waɗanda muka halitta, ɗaukaka ta musamman. To wannan aya da muka ji ta, menene alaƙarta da karatunmu na baya? Da yake Fakhruddin Razi yana ƙoƙarin shi kowace aya sai ya faɗi menene alaƙarta da ta baya a cikin Ƙur'ani duka. Ya ce ayoyin da muka gama waɗanda suka yi magana akan tauhidi da tsarkake Allah idan an zo roƙonsa a cikin wahala da cikin daɗi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, shi ne wanda yake ɗaukan ku in kuna tafiya a kan ruwa, in kun ga wahala sai ku kira shi shi kaɗai, in kun sauka kuma ku kira wani. To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ke nuna ni'imarsa ga ɗan adam cewa shi ne fa mai yi wa ɗan adam wannan, don haka shi kaɗai ya kamata ɗan adam ya bautawa, kuma shi kaɗai ya kamata ɗan adam ya kira ko a daɗi ko a wahala. Shi yasa ya ce, mun girmama ku fa, me ba mu muku ba? Ya za ka kira wani bayan ni ne na yi maka duka aiki? Ni na karrama ka, na baka daraja. Sannan abun hawan da kake hawa, wanda in ka hau kake tunawa da ni, in ka sauka ka manta da ni, shi ma fa ni na bayar. Ina fata an fahimta. Shine alaƙa tsakanin wannan ayar da ayar baya.
Allah ya ce wa laqad karramna bani Adam. Wannan ayar tana nuna ɗan Adam yana da dignity, yana da matsayi na musamman da daraja, wanda wannan darajar ta ɗan Adam ta sa ita ce ayar da malaman fikihu suke ja da suke nuna cewa ɗan Adam baya zama najasa ko da gawa ne, ko da mutum ya mutu ba za a ce in ka taɓa shi ka taɓa najasa ba. Shi yasa ko ka yi wankan gawa bai zama wajibi sai ka wanke hannunka ba, kai dai mustahabbi ne in kai wankan gawa ka yi wanka, amma ba wajibi ba ne, kuma ba zai sa wai a ce ka samu najasa ba ne. Kuma taɓa gawa baya sa alwalarka ta karye, saboda Allah ya ce ya ɗaukaka bil adama, ya ba shi daraja. Ta ya za a ce yana da daraja kuma a ce in ka taɓa shi ya zama najasa? Sannan wannan ayar da ya ce ya girmama bil adama tana nuna mana cewa baya halatta a yi wa ɗan adam abin da zai nuna wulaƙanta gangan jikinsa ko wulaƙanta shi ɗan adam ɗin. Duk abin da zai sa ka nuna ɗan adam yana da wulaƙanci, to kar ka yi shi, ko yana da ƙasƙanci, tunda Allah ya ce walaƙar karramna bani adama. Shi yasa baya halatta yin almusla wa gawa, shine gawa ta mutu kai kuma ku zo ku wulaƙanta gawar, ko a farke cikinta a cire wani abu, ina fata an fahimta, ko a cire wani part ko wani organ na gangan jikin ɗan adam. Duk wannan tunda Allah ya ba wa ɗan adam daraja. Sannan wannan ayar da take nuna ɗan adam yana da daraja tana nuna mana cewa baya halatta ka wulaƙanta wani in dai shi bil adama ne, ko shi wane ne, ba za ka wulaƙanta shi ba saboda la'akari da basis in cewa shi ɗan adam ne. Kuma kar ka nuna masa ƙasƙanci ko shi waye. Sannan wannan ayar ita ce asalin background ko kuma basis da yake nuna cewa musulunci ya fi komi karantar da humanity. Humanity wani take ne da yanzu duniya ta samu cewa ba za ka yi abu saboda Allah ba, amma ka yi la'akari da cewa wani ɗan adam ne, ka girmama ɗan adam. To ɗan adam ɗin ba wanda ya girmama shi irin Alƙur'ani da Allah ya ce shi da kansa ya girmama ɗan adam. Don kar ka wulaƙanta mutum ko waye ne. Sannan wannan ayar tana nuna cewa ka darajanta ɗan adam ta fuskar ransa da kuma abin da ya mallaka, ko da ba musulmi ba ne. Tunda Allah ya ce ɗan adam yana da daraja, saboda Allah bai ce walaƙar karramna mu'mini bani adama ba, bai ce sai muminai ba, kowaye ne ya shiga cikin wannan darajar. Don haka kowa ya ci gajiyar wannan daraja a wurinka, ko shi waye ne, kar ka wulaƙanta shi, kar ka tozarta shi, kuma kar ka kashe shi, kar ka taɓa wani haƙƙinsa, saboda yana da daraja ta musamman a matsayinsa na bil adama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Ubangiji ma a cikin Alƙur'ani ya ce kar ku kashe ran bil adama sai dai da haƙƙi. Allah bai ce kar ku kashe musulmi kawai ba, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum, inna Allaha kana bikum rahima. Duk wannan yana nuna dan adam kawai general. Shi yasa kuma Allah ya ce min ajli dhalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. In ka kashe mutum ɗaya kamar ka kashe duk mutanen duniya ne, saboda dukkan mutane matsayinsu ɗaya ne, Allah ya darajanta su duka. Idan kuma ka taimaki kiyaye da tsare ran wani, to kamar ka tsare ran duk duniya ne. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Walaqad karramna bani adama kenan, yadda Allah ya girmama bil adama. Sannan wannan ayar ita take nuna dalili akan idan mutum ya mutu kar a bar gawarsa, ko musulmi ko ba musulmi ba, kar a bar gawarsa a waje. Saboda ɗan adam yana da darajar da a buɗe a tone rami sai a rufe shi sai ya koma inda ya fito, amma kar a bar shi a waje har ya lalace. Idan musulmi ne a binne shi according to Islamic rites, a yi sallah, a lulluɓe shi da likafani, A yi masa sauran abubuwa da ake duka na janaza kafin a binne shi. In kowa musulmi ba ne, a buɗe rami a binne shi, a rufe shi. Amma dai ba za a bar bil adama a waje haka har a gan shi a wulaƙance, har a ga ɗan adam ya ruɓe ba. Nan dukkan mutanen garin za su iya yin laifi in suka yi haka. Saboda ko mutanen Badar da aka kashe su, wanda sun zo yaƙar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai da yasa aka jefa gawakin su a cikin rijiya, ba a bar su a fili haka ba. Wannan duk yana cikin karrama ɗan adam da Allah yi. Ba a so a ga ɗan adam a wani irin yanayin da bai dace da yadda zaka ga ɗan adam ba. Yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna walakar karramna bani adam shine ko laifi mutum yayi yanda ya kai za a kashe shi, to Allah ya ce fa idza qataltum fa ahsinul qitla. Ko kashe mutum za a yi, to a kashe shi ta hanya mai kyau, kar a kashe shi ta hanyar almusla, shine kisan gilla. Ko mutum yayi laifin kisa, to ba za a ajiye shi a ƙasa a masa yankan rago ba. Wannan wulaƙanta bil adama ne. Kai dai a kashe shi kawai ya mutu, amma ba sai an yi masa wani abu ko a sa masa wani abun da zai ɗauki dogon lokaci kafin ya mutu ko a tsire shi. A'a, in kaga an yi wa mutum haka, to ya yi abin da doka ce ta ce za a iya yin hakan. Kamar in mutum ya kashe wani ta irin wata hanya, to shi ma sai a kashe shi ta irin abin da ya yi. Amma in dai ba irin wannan ba, ko kuma inda dokar haddi ta ce ga irin yadda za a kashe, to wannan baya halatta a kashe mutum ta hanyar abin da zai nuna alamar kisan gilla. Walakar karramna bani adama. Kuma saboda darajar da bil adama yake da ita, shi yasa idan ka kashe shi ko da da kuskure ne, sai a ce sai an biya diya. Idan musulmi ne, a biya masa diya cikakkiya. Idan kafirin amana ne, shi ma yana da diya, sai a bashi rabin diyar musulmi. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Wannan duk saboda ya nuna maka yadda Allah ya girmama bil adama ne. Sannan saboda girman bil adama yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki nauyin da ya koro mu, ya ce mu dawo mu zauna a duniya, sai ce zai ci gaba da aiko mana da manzanni su rinka bi har gidajenmu suna ƙwanƙwasawa, suna neman mu akan mu bi hanyar Allah. Wannan aido yana daga cikin girmamawa da Allah ya wa bil'adama ne. Sannan Allah ya wa bil'adama daraja ta fuskar da za su riƙa saɓo, za su yi duk abin da suke yi, amma sai ya kawo mala'ikun da su kuma ba sa saɓo, kuma ya ce su musu gadi. Yanzu kowane mutum ɗaya daga cikin mu fa akwai mala'iku da suke duty, night duty da morning duty. Za su zo ‘yan morning su zo su karɓi aiki, su ne lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi. Su za su zo suna riƙe ka. In kana so ka tashi, sai ga sun ɗaga ka. Kai ka ɗauka haka kawai wani abu ne kake dannawa ka tashi, mala'ika ne zai ɗaga ka sai ya riƙe ka, sai ba za ka faɗi ba. In kana so ka kwanta, sai ka ji ka kwanta a hankali, ba ka faɗuwa kirif a ƙasa. In kana so ka zauna, sai ka ji ka zauna a cikin nutsuwa. In kana so ka yi abu, duk abin da kake so ka yi haka kake yi. Yana taimakon ka, kana ta kyafta idon ka, kai baka san cewa wani ne yake taya ka duk kake ta wannan aikin ba. Su ta maka hidima, sannan su suke kora maka idan kana da rai, sai ka ga kuda ba za ta zo tana bin ka ba saboda kana da daraja. Sai ka mutu, in sun tafi sun daina duty, to za ka gane ashe akwai bambanci da kana da rai da baka da rai. Za ga kyankyaso ya zo, yana ganin ka sai ga ya juya yana gudu, amma kana mutuwa kuma lokacin sun tashi a aiki za su zo su shiga jikinka. Kana ganin beraye da burage, in suka ganka suna gudu, sai dai su taɓa abincinka, amma ka kwana ka yi bacci akwai bera a ɗakin, amma bai isa zai taɓa jikinka ba. Amma kana mutuwa za ka gani ba bera ba ma, ungulu ma sai ya cinye ka. Mala'iku ne aka sa suna gadinka saboda kar kowa ya taɓa masa kai. Haka Allah yake so ya maka. Kuma wannan Allah baya nuna bambancin addini, baya nuna bambancin jinsi, baya nuna bambancin kai dan wani, kowa Allah yana masa wannan. Shine walakar karramna bani adam, mun fifi mun ɗaukaka ku. To kuma ɗan adam ya zo ya yi saɓo, mala'ikan haka zai haƙura yana kallo, yana ta rubutawa, baya so ya gani.
Ya san Allah yana da girma, amma a idonsa za ka yi ta sako yana ta rubutawa abin shi. Ba zai gaura maka mari ba, ballantana ya ce zai maka magana, sai ka gama tsiyarka. Wannan duk yana daga cikin girmama ka da Allah yi. Ya ce wa mala'iku su ci gaba da yin aikinsu kawai, ba ruwanku, in ya zo za mu haɗu. Kuma a gabansu suna ta jin haushi kana ta saɓo, suna ta jin haushi kana ta saɓo. Ka yi shekara 30 suna rubutawa. Wata rana ka ɗaga hannu ka ce Allah na tuba, sai Allah ce ku goge duk na yafe masa. Wannan ba shi ne walaƙar karramna bani Adama ba? To Allah ya girmama bani Adama, haka wannan girma mu karɓi wannan girman, mu riƙe girmanmu, mu riƙe darajarmu. Sannan wannan ka alaƙanta shi da ayoyin baya, wannan ubangijin da ya maka wannan girman, ka girmama shi kai kuma. Ka girmama shi, duk abin da shi ya ce baya so, kai ma ka ƙi abin. Ya gama maka kowace alfarma. Sannan Allah ce wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mun ɗauke su akan tudu da kuma kan ruwa. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da Allah ya hore wa ɗan adam na means of transportation. Ɗan adam ne kaɗai Allah ya masa wannan daga cikin halittu. In ban da shi, duk wanda yake so ya je wani wuri haka zai kama hanya kawai, sai dai ya gan shi ya yi doshe ya haɗu a can. Da dabbobi haka kuke gani suke yi. Bishiyoyi suna da ransu su ma suna tasbihi wa Allah, amma su ba su iya zuwa ko ina ba. Haka za su wuni a rana, su zauna, a zo a sassare su, ba za su iya magana ba, suna ji ai. Saboda haka Allah ya halicce su. Dabbobi sun fi ka girma, sun fi ka ƙarfi, su ɗauke ka, su ɗauki kayanka wanda an barka kai ba za ka iya ba. Amma ga mutum yana dukan doki, yana dukan raƙumi, yana dukan saniya, yana ta gudu, amma ba zai juya ya ce masa kai. Kuma an taɓa yin hakan. Kamar da yake cikin Sahih Bukhari, ya ce wata rana wani mutum ya zo ya fara dukan saniyarsa, ya ɗora masa kaya, sa ɗinsa, sai sa ɗin ya juya sai ce kai, ni fa ba an yi ni fa don riƙa ɗaukan kaya. A'a, ya ɗora, ba an yi don riƙa ɗaukan kaya ba ne, kaga abin da aka yi ni don shi shine a ɗaura mun garma in je gona kuma in yi wace ce, in yi wace ce, amma ba za ka zo kana ɗora mun wannan off duty ne. Shine waɗansu suka ce wa manzan Allah sun salama, subhanallah, baqaratun tatakallam. Shi ya rasulullahi, a duba abun fa, saniya fa kace tana magana. Manzon Allah sun salama ce haka Allah ya ban labari, kuma ni na gaskata wannan labarin da ni da Abubakar da Umar. Kuma Abubakar da Umar din ba sa wurin ma. Ya faɗa a madadinsu ya ce inda su ne ba za su tambaye ni haka ba. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum kenan. In imani bai gama yin ƙarfi ban an ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kaza, sai mutum ya dan tsaya yana aunawa da irin maganarsa. Manzon Allah in yayi magana kankat ne. Haka kura ma ya ce ta zo za ta kama akuya, sai mutum ya bita sai ta sake akuyar. Ta ce yau ka hana ni kamawa, to gobe in baka nan na zo kamawa za mu ga yadda za a yi. Nan ma suka ce subhanallah, dhi'ibun yatakallam, kura ce ta yi magana. Manzo Allah ce ƙwarai kura ta yi magana, Allah ya ban labari, ni da Abubakar mun gaskata. To kaga in Allah ya ga dama yana iya ba su dama su yi magana, amma Allah ya hana su. Kuma ka dubi yadda ɗan adam yake yi da raƙumi. Raƙumin nan fa in ya ga dama fa in ya sa wannan kan nasa, kai kana tsaye a ƙasa kawai loma ɗaya zai da kai ya ɗaga kai wurga ka. Dokin nan ya ga dama in ya take ka magana ta ƙare. Ballantana jaki in ya maka jakanci. Amma haka mutum yana ta dukan jaki, yana ta dukan jaki, jakin yana ta kuka. Shi ya rama mana, ba zai yadda ya rama ba, ba zai iya ba, saboda Allah bai bashi wannan ba. Sai Allah ya sa mishi tsoron ɗan adam, saboda karramna bani adam, ya ba ɗan adam wata darajar da shi in ya gan shi ya san ba abokin faɗansa ba ne, duk da ya fi shi ƙarfi. Shi ɗan adam ɗin aka bar shi da kayansa ba zai iya kaiwa ba, shi kansa ma ba zai iya kai kansa ba sai ya hau jakin.
Amma sai ta dukan jakin, kuma ya hana shi abinci, ya hana shi abin sha. Jakin kuma yana kallo, yana zaune a rana, shi kuma ya shiga inuwa yana kwasan girki. A gama kuma su ci gaba da tafiya, ko ruwa ma bai sha ba. Haka Allah ya ɗaukaka bil adama, shine hamalnahum fil bar wal bahr, da kuma abubuwa na hawa na cikin ruwa. Allah ya hore wa mutane wannan. Shi yasa a cikin suratul Nahl da Allah ya faɗi abubuwan da ya hore wa ɗan adam na abubuwan da ake hawa irin na wancan lokacin, sai Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamu. Allah yana ci gaba da halittar abin da ku ba ku sani ba, ko mutanen can ba su sani ba irin wanda mu yanzu muka sani, ko abin da mu kanmu ba mu sani ba wanda a nan gaba za a yi. Yanzu ɗan adam yana da abubuwa na tafiya wanda har ya zama kamar doki da jaki da raƙumi duk sun zama outdated, sun zama kamar sai dai a ƙauye, ko kuma sai dai kawai zama don yayi, kawai mutum ya hau don kilisa, amma ba wai don asali in zai yi tafiya ba. In zai yi tafiya, wa ya khluqu ma la ta'lamun wa hamalnahum fil bar. Allah bai ma faɗi sunayen abubuwan ba, abubuwa da yawa. Dan adam yana da motoci masu ƙafa huɗu da masu sama da ƙafa huɗu. Yana da babur da keke mai ƙafa ɗaya, mai ƙafa biyu. Yana da keken ma mai ƙafa ɗaya. Wanda wannan yadda za ka gane Allah ne ya ɗauke ku. Duk motar da kake gani wadda take da taya mai iska a ciki, iska ba ɗan adam zai ɗebo sai ya composing ɗin iskan, sai ya tara shi a cikin abu, sai ya ɗauka sai a tafi kawai. Don haka akan iskar Allah ake tafiya fa. In Allah ya ga dama ya ce a'a, ban da iska ta, kai dai ka sa tayar ka, amma kar a sa iska ta a ciki, za a tafi? Ita tayar ma sai Allah ce ka yi da kayanka, kar ka ɗebi sinadarin kaya na ka yi taya da shi, ka yi da naka, zai yiwu ka yi? Shi ƙarfen da ka yi motar sai ce kar ka tono ƙarfe na, ka yi da naka, zai yiwu? Sai dai a ɗebi kayan Allah a yi. Shi yasa ya ce wa hamalnahu, mu muka ɗauke su. Sannan idan ka zo hawa keke ko ka zo hawa babur, in ka ajiye babur ɗin ko ka ajiye keken ba tare da ka sa masa madogaran da zai tsaya ba, in ka ajiye shi ba zai taɓa iya tsayawa ba, sai dai ya faɗi. Amma ɗan adam yana hawa kai sai ka ga ya ci gaba da tafiya, kuma ƙafa biyu ne kaɗai da shi, kuma ƙafafun nan siriri ba su kai faɗin ƙafar ɗan adam ba. Kuma sai ga ɗan adam yana filfila gudu har ma ya sake hannu. Allah ne ya riƙe shi kawai. Kai da gani kawai ka san akwai wani system da Allah ya sa na waɗannan abubuwa su yi wa ɗan adam hidima yadda yake so. Kuma duk abin da kaga ya gagari ɗan adam, to ɗan adam bai yi ƙoƙari ba ne. In ya ta ƙoƙari sai gane ashe ma ɗan adam zai iya yi, kai ne kawai ba za ka iya ba, amma wani za ga yana yi. Sannan bayan wannan kuma ga abubuwa na ruwa, ga jiragen ruwa manya-manya na ɗaukan kaya, ga jiragen ruwa irin na alfarma, irin wanda suke ɗaukan mutane don ado, wanda in ka shiga ciki kamar kana cikin gidanka ne, kuma ya fi cikin gidanka. Ga kuma jiragen ruwa na kwale-kwalen zamani waɗanda ake ce musu hydroplanes, irin wanda yake tafiya gashi a kan ruwa kuma gashi a sama. Shi ba jirgi ba, shi ba ruwa ba, yana tafiya da gudun da zai iya ya sauka a kan ruwan, kuma zai iya ta tafiya kuma a cikin yanayin da bai taɓa komai ba. Duk wani Allah ya hore wa ɗan adam. Allah ya hore wa ɗan adam jiragen ƙasa da yanzu ake yi, irin jiragen ƙasa masu tsananin gudun da sun fi mota ma gudu. To ballantana kuma jirgin sama da Allah ya hore wa ɗan adam, wanda zai iya gudu da mutum irin gudun da kai sai dai kawai ka hango daga sama, amma kai da kake ciki za ka gane cewa lallai ana gudu. In ana gudu da jirgi kafin ya tashi shine za ka gane ashe in aka je sama ba ƙaramin tafiya ake ba. Kuma lokacin da yake ƙasan nan ba wani gudun komi yake yi ba, so da kafin ya tashi duk baya wuce kilomita 200 zuwa 300 da wani abu. Allah ya sake hore wa ɗan adam kuma wani abun da shi kuma ya mafi jirgin sama gudu, shi ana jira ya fito ne, an babba da kwangilansa, shine hyperloop.
Shi an babba da kwangilansa a ƙasashe da yawa ana ta yi, amma ba a fara hawa ba tukuna. A Korea da India har da Saudi Arabia. An ba da shi, yana daga cikin abin da za a yi a cikin Vision 2030. Kafin a kai 2030 za a yi launching nasu, wanda shi kuma gudunsa zai iya kaiwa 1200 km per hour, wanda jirgin sama ba zai iya wannan gudun ba. Wannan ya ce yana so ya yi, kuma daga baya waɗansu suka ɗauki fasahar suka ce za su yi, za a riga shi ma yin nasa. Shi nasa ya ce zai yi, za a mayi a can a Mars, wanda za a kai su can duniya, in suka je da shi za a riƙa tafiya. Shi abu ne za ku shiga kaman balan-balan ne, ba titi za a yi ba, wani abu ne kaman balan-balan za a yi wanda a cikinsa babu iska, sai zama kamar yadda ake harba bullet yake gudu, haka za a harba ku. Shi yasa ka ji na ce za a harba ku, mu muna nan sai kun dawo. Amma da haka da haka, tunda Allah ce wa hamalnahum, ana yin test aka yi aka ga yayi, shikenan za ga ana ta shiga, kuma wata rana za mu shiga in Allah ya so, shikenan. Saboda Allah ce wa hamalnahum, Allah ya riga ya gama ba ɗan adam duk wannan fil barri wal bahr. Shine ce wa razaqnahum min at-tayyibat, kuma mun azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Duk abin da ɗan adam zai ci mai daɗi ne. Kamar yadda muka ba da misali akai da ɗan adam yake sarrafa abinci, da yadda ɗan adam yake sarrafa abun sha. Idan kuka kwatanta mu da sauran halittun Allah waɗanda su ba sa sabo, mu ba sa da wani hankali ma da za su gane kaza laifi ne ko ba laifi ba. Mahaukatan cikinmu ma, mahaukata za ka samu cewa sun fi dabbobi fasali. Ko mahaukaci ne za ka samu akwai abin da zai kiyaye ya yi. In ya zo cin abinci, ko mahaukaci ne, zai riƙa ɗauka da hannunsa ne, ba zai sa bakinsa yana ci haka ba, ko mahaukaci ne. Amma dabbobi su duk Allah bai ba su wannan ba, sai dai su kai bakinsu suna ci. Ai wasu daga cikinsu ba sa da hannun ba ne, amma Allah bai ba su hankalin da za su ɗaukawa su ci ba, sai dai su riƙa ci direct, saboda su ba bil adama ba ne. Kuma sai Allah ya ba mu ko menene za mu ci. Allah ce ka zaɓi abin da ka ga dama ne ka ci. Yanzu inda za a tambayi mutum daga safe zuwa yanzu nawa ne varieties ɗin abubuwan da ya ci, sai ka ga ya ci abubuwa na classes ɗin abinci, abin da yake kunshe da nutrients ɗin abinci kala-kala. Ya ci abincin da ke da kunshe da carbohydrate, ya ci wanda yake kunshe da protein, ya ci wanda yake kunshe da wacece, duk irin waɗannan abubuwa na nutrients ɗin abinci kala-kala. Amma ita dabba sai dai kaga abu ɗaya ne kawai za ta ci shikenan, kuma haka za ta haƙura. Yadda duk ɗan adam zai iya juya abinsa ya masa daɗi kuma ya sarrafa shi yadda yake so, sai Allah ya bashi. Su kuma duk abincin da za su ci ɗanye ne. Kai kaɗai ne aka baka dama in ka ga dabba ta ci abinci dafaffe, to ɗan adam ne ya dafa mata ya bata, amma ita bata san a dafa ba. Inda ba don ɗan adam ba, da kare da kyanwa ba za su taɓa cin abinci dafaffe ba. Amma saboda sakalcin suna kusa da ɗan adam, sai su riƙa ci, su ma su samu sauran gaya, a ɗan taɓa, a ɗan sa miya, wani kare ma ya ji daɗi sama da kai, saboda falalan ɗan adam ne. Wa razaqnahum min at-tayyibati kenan. Kuma tunda Allah ya ce ya azurta mu daga mai kyau, to fa Allah yana so in ya baka mai kyau ka ci mai kyau. Ba daidai ba ne Allah ya baka mai kyau kuma ka ci mara kyau. Na farko ya zama halal ne a wurin Allah. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa halal. Shi yasa ya ce halalan tayyiban. Sannan abu na biyu na at-tayyib shine ka ci abin da yake ba mai cutarwa ba ne. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Duk abincin da zaka ci ya zama karka ci rubabben abinci, karka ci abincin da zai iya cutar da kai. Sannan na uku daga cikin at-tayyibat shine Ka ci abincin da yake da, wato abincin da yake da tsafta. Kar ka ci abincin da yake da ƙazantar da za ta iya zama cuta gare ka. Sannan daga cikin at-tayyibat shine ka ci abin da ya fi maka daɗi. Sannan daga cikin at-tayyibat shine ka ci abincin da ya dace da jikinka. Akwai mutumin da in ya ci wani abincin zai sa shi amai. Akwai wanda in ya ci wani abincin yana da alaji da irin wannan abincin. To kar ka ci irin abin da ka san bai dace da jikinka ba. Yana cikin at-tayyibat, saboda varieties ɗin abinci suna da yawa. Duk inda kake da matsala, to akwai irin abincin da ba zai kawo maka matsala ba, sai ka ci wancan. Sannan yana ɗaya daga cikin at-tayyibat shine Allah Maɗaukakin Sarki yana so ka ci daidai da kai, kar ka ci fiye da bukatarka. Shine ma'anan wala tusrifu. Saboda duk abu mai daɗi in ya wuce iya buƙatar ɗan adam, to ya zama marar daɗi kuma. Kar ka ci excess ɗin sama da bukatarka. Kar ka zama kamar wawa, kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, ka haba. In ka ci kaɗan ji an sai ka ɗan huta, sai ka ce gobe kuma Allah ya sake kawo. Amma kar ka ce yanzu ka ci, don haka tun da gobe ba ka tsammani, bari ka ci na gobe yanzu. Yana daga cikin at-tayyibat. Kuma ku sani da Allah ya ce ku ci daga daɗaɗa kuma ni na azurta ku, to duk abin da ka ci da abin da ka sa da abin da ka hau da gidan da ka shiga da duk abin da ka mallaka daga cikin abubuwa masu kyau, halal ɗinka ne. Kuma kar ka bari saboda kana tunanin za ka yi maneji. A'a, yau ne kake da yau, don haka in ka samu ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka hau mai kyau, ka shiga mai kyau, ka auri mai kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.